Saboda haka sai yayi bakin ciki, yayi kunci. Me ya ce?
وقال هذا يوم عصيب.
Yace wallahi yau wannan yinin din, wato yau yinin nan mai tsanani ne a gare ni.
وجاءه قومه يهرعون إليه.
Sai ga mutanen nan wato suna tura kai, suna zuwa da kawunansu.
ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Ta yi kai tambaya, me yasa waɗannan Annabi Lut ya damu? Allah ya ce a'a, su sun kasance mutanen kafin zuwan mala'ikun ɗin, wato sun kasance suna aikata munanan ayyuka, suna zakke ma maza wato ta dubura, mata kuma suna yin lesbian saboda mazajensu sun ƙyale su, ba su kwanciyar aure da su. Dalilin haka sai mace da mace ita kuma sai ta ce wallahi ina son ki, na aure ki, shi kuma sai ya aure mijinki, miji da miji sai su yi aure. Mata tun da miji da miji sun yi, mijinki da miji wance ta yi aure, sun yi aure maza da maza, ke kuma matan shi da matan wannan ɗin sai su yi aure. Har kishi ake yi. Shi abun idan har in mace ta shiga ta batse a ciki, to ko wata ne ta ga tana gaisawa da wata, sai kaga tana gaba da ita, wai za ta ƙwace mata budurwa. Mace fa, mace ne, mace da mace ne fa, wai za ta ƙwace mata budurwa. Kuma manzon Allah ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai ya cika duniya, sai ya cika duniya, ya cika garurukanku. To ko da mace ta taɓa yin abun bata sani ba, na san babu a Najeriya, amma ko da mace ta taɓa yin wannan, in ta tuba tuba mai kyau, Allah zai yafe mata. Kuma amma fa idan ta yadda ta saje da shi da yin wannan abun, to ba ta iya bari, saboda suna yin ajo su tara mata kuɗi, duk damuwanta su ɗauke mata damuwa, su kawo mata kayan abu. Wani miji, ga miji yana nan amma posta ne, bata damu da miji ba. Wani kuma ga matarsa, yana da mata amma matan posta ne, bai damu da ita ba. Ta san inda za ta yi. To daga nan mata sai suka koma, tun da zamani ya ja zamani, ilimi, sai suka koma suna sayan sex doll. Sex doll wato wani mutum mutumi ne, ana hura shi. Akwai wanda ake hura shi bolon-bolon, akwai na mata, akwai na maza. To yanzu wanda suka yi shi sabo, wanda suka yi shi sabo, har tana yin magana, tana yin soyayya, ta kyafta maka ido, me za ka ci, me kake so, bari in maka wasa, bari in maka kaza. Za ta dinga an yi programming tana yin wannan. To wani zaka gan shi yana da shi a jaka, sai ya sake iskan abun, sai ya sake, ba ruwansa, sai ya dinga wasa. Idan yana son mata, so sai ya hura bolon-bolon din, sai a hura ta, sai a sa ta, a saita ta, sai ya dinga wasa da ita. Shikenan ya samu mata, ba zai aure ba. Haka kuma waɗansu mata babu a Najeriya, waɗansu matan su ma idan suna so sai su hura bolon-bolon ɗin namiji, sai su dinga wasa da shi. Yadda namiji yake min komai, yana lulluɓe ido, yana komai, haka za su ɗauka suna yi. To duka wannan haram ne. Tarkacen an fara ne daga ƙasan Annabi Lot. Lot sunan annabi ne, amma ba Larabci ba ne. Kun gane ko? Luwaɗi shine sunan abun da Hausa. Maɗigo, mace da mace, ko ta saka gwiwan kafanta a farjin 'yar uwarta ta manna, ko ta manna jikinta da jikin 'yar uwarta, ko ta sayo wani mashin ana sai da shi, wato ana sai da shi baya wuce 15,000, 13,000, 25,000 ana sai da shi. In an sa mishi batir ko kuma wani ana cajin shi ne, za a sa shi a wuta a yi cajin shi da shi ne za ta biya buƙata, ta mai da shi ɗa namiji. Akwai siffan namiji, akwai siffan na mata, duka ana nan ana saida shi a birane. Idan ina maganan nan, watakila na san babu a Najeriya, amma dai akwai a waɗansu ƙasashe za a samu, amma ban san ƙasashen da ake samu ba.